Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, hudubar mu ta yau insha Allah ta'ala tana bayani ne akan taimakekeniya tsakanin al'umma, taimakekeniya akan abin da ya shafi aƙidarsu ta zama tauhidinsu da kaɗaita Allahnsu yadda Allah maɗaukin sarki yake buƙata, ba yadda kowa yake sa rai ko kuma yake so ba. Taimakekeniya wajen abin da ya shafi zamantakewansu, kasuwancinsu, auratayyansu, da kuma abin da ya shafi dukkan wani nau'i na mu'amala. Taimakekeniya abin da ya shafi ibada, irin wannan sallah da muke zuwa mu haɗu mu yi da fa'idojinta, zakka da shauran ibada. Taimakekeniya wajen wasici da haƙuri da juriya da kau da kai daga abubuwan da watakila za su ɓata wa mutum rai da mai ga al'amari ga Allah maɗaukin sarki. Dukkan waɗannan abubuwa Allah maɗaukin sarki ya dunkule mana su a cikin aya ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina wa fir riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Babu shakka wannan aya ta dunkule mana dukkan nau'in rayuwa da al'umma suke buƙata a kowace ƙasa, a kowane gari, a kowace nahiya, a kowace anguwa. Idan ba za a samu waɗannan abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya lissafa ba, to waɗannan al'umma da suke rayuwa a wannan ƙasar, kowannan garin, kowannan nahiya, kowannan yanki, to suna cikin garari, suna cikin bala'i, suna cikin masifa. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan ayoyi, a wannan aya da muka karanta yana nuna mana ba fa sallah bace kawai ibada, ba sallah bace kawai. Nassin Qur'ani ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Maka ita ce santa, duk inda mutum yake alƙiblarsa ita ce zai fuskanci wato harami, wato Ka'aba, wanda Ka'aba kuma tana cikin Maka. Wanda yake cikin haram ya shiga cikin farfajiyar, wajibi ne ya kalli ɗakin Allah mai alfarma, shine haram, shine alƙiblarsa. Wanda kuma baya ciki yana waje, wajibi ne ya kalli ginin gaba ɗaya da aka yi na haram. Wanda kuma yake wajen Maka irin mu nan da shauransu, wanda yake yammaci sai ya kallaci, sai ya kalli gabas, sai ya kalli gabas. Wanda yake gabas sai ya kallo yamma, wanda yake kudu ya kalli arewa, wanda yake arewa ya kalli wato kudu. Allah ya ce ba sallah ba ne kawai aikin ibada, amma rukuni ce daga cikin rukunan addinin musulunci. Walakin albirra man amana billah, batun aqida ya shigo, imani ga Allah madaukin sarki, wanda dukkanmu nan sai da muka yi imani da Allah madaukakin sarki sa'annan muka zama musulmai na gari.
To sai aka faɗa mana rukunai na imani ɗin: man amana billahi wal yawmil akhir. Ranan tashin alkiyama rana ne wanda take ƙwaya ɗaya jallin jal, wanda yake ta Faskari kowa. Allah ya kira ta da suna daban-daban. Sa'annan rana ne yawma tubulas sara'ir, ranan da za a binciko duk wani sirri na mutum da abin da ya ɓoye da abin da mutane ban sani ba, to ranan Allah zai bayyana shi. Ranan tashin alkiyama, ranan za a yi hisabi, ranan wanda ya ci dukiyar maraya zai ce da ya sani, ranan wanda ya cuci wani ɗan uwansa, ya cuci makocinsa, zai ce da ya sani. Ranar kenan da mutum idan ya yi amfani da wani abin da ba Allah ya halatta shi ba zai ce da ya sani da bai yi ba. Saboda haka aƙida ta shigo. Walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir. Ranan kamunga, ranar da kafirai za a nuna musu gidajensu a aljanna, sa'annan a karɓa a baiwa muminai. Ranar da muminai za a nuna musu gidajensu a wuta, sannan a ce an karɓa an baiwa kafirai. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a karɓi wato ainihin gidajenmu na wuta a baiwa kafirai, a karɓi gidajensu na aljanna a bamu. Allah ya sa ba ɗan wuta a cikinmu. Wal mala'ika, imani da mala'iku. Wal kitab, imani da littafin da mun yi imani da su, mun yarda da su jumlatan wa tafsilan. Saboda haka idan aƙidarka ta cika, to za ka san cewa ba wani abin da za ka samu sai abin da Allah ya baka, zai same ka sai abin da Allah ya kaddara maka. Mutum ya samu wannan, to imanin shi ya zauna. Idan ka zama ka yarda da Allah maɗaukin sarki, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke ɗagawa, shi ke saukewa, to ka gama da wannan. Idan kana neman wani abu Allah ya baka, to ka san Allah ne ya baka, bai baka ba. Saboda haka hadisin Abdullahi bin Abbas da muke yawan karanta shi, wanda yake bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya goye shi, yake cewa: "Ya gulam, inni uallimuka kalimat." Ya wannan saurayi yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah ya fazalka. Hudu ba muka kamila akan wannan hadisi, ya nuna mana cewa dukkan al'umma da za su haɗu ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Duk al'umma, duk duniya su haɗu su ce sai sun amfanar da kai, wallahi ba za su iya amfanar da kai ba sai abin da Allah ya ce za ka amfana da shi. Haka nan da mutane da aljanu da kowa da kowa za su haɗu su ce sai sun cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta cewa za ka cutu da shi. To wannan shine abin da muke buƙata. In mutum yana neman wani abu, ya nema a wajen Allah. Kar ka ɗauka cewa wasu za su iya maka wani abu ko wani zai iya baka wani abu. Wannan abin da ya shafi aƙida kenan. Amma abin da ya shafi mu'amala da sauransu, sai Allah ya gaya mana. Bayan ya gaya mana imani da Allah shine wannan, sannan sai ya yi mana bayani akan walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin, sai ya ce wa atal mala ala hubbihi. Allahu akbar! Duk dukiyar da zaka bayar, ya zama cewa kana son wannan abun. La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. In muka duba haka, muka duba wannan mizanin wannan, sai muga imanin fa bai cika ba gaskiya. Da yanzu abin da kake so ba shi kake so mun ba, abin da nake so ba shi nake so maka ba. Amma sahabbai da yake an tarbiyantar da su, duk wani abin da wani sahabi yake ƙauna, to shi yake sawa dan uwan shi ya bashi. Duk wani abin da sahabi yake kyama baya so, shi yake kare dan uwan shi. Shi za ka ga kifiya ta taho za ta sami ƙirjin ɗaya daga cikin sahabbai, sai ɗaya daka tsalle ya je ya sa ƙirjin shi ya kare shi, ita ta cike shi, shi ya mutu ya koma ga Allah. Amma mu ba haka muke ba, duk wani alkhairi kanmu kawai muke sowa.
Yanzu ma ya kai zamani ya kai ga kanmu ma ba ma so mushi, dan sai mutum ya tara dukiyar da ba zai iya amfana da ita ba. Shi bai amfana ba, ƴan uwan shi ba su amfana ba, ƴaƴan shi ba su amfana ba, matan shi ba su amfana ba, makwabtan shi ba, kowa ma bai amfana ba. Ya ji ya ɓoye ta a jeji, ya tona rami, ya tona, ya ji shikenan. Shedanu sa je su tona kenan sai amfani da shi. Saboda haka Allah madaukin sarki yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba wani aikin alkhairi da ka samu, ba ka samu cikakken lada ba sai in ka ciyar da abin da kake so. Kaga wannan ya nuna mana ya zamantakewar mu take. In dan uwanka yana da buƙata, zaka ka warware mishi wannan buƙatar. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Wa atal mal ala hubbihi, sai aka ce wa zaka ba? Zawil qurba, yan uwanka na kusa. Ibda biman ta'ulu bihi, ka fara da wanda yake wajibinka ne. So kai mutum ya zama inuwar giginya, gashi nan yana nan na ne shi ke mai shan sanyin. Saboda haka a kiyaye da wannan ƙwarai. Walakin wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, sai aka zo kan marayu. Yau marayu nawa muke tare, waɗanda ba su da abin da za su ci, ba su da masauki, ba su da wurin kwana, ba su da komai, ga kuma arziki muna da shi da yawa, ya kamata a taimaka musu. Amma idan aka ce wannan maraya ne, to ya zama maraya ne. Akwai wanda suka ɗauki zari'a na su nemi taimako da sunan marayu, kuma ƙarya ne, ba marayu ba ne. Wannan akal amwalin nasu ne bil batil. Saboda haka ayoyi da suka yi magana akan marayu Allah ya yawa da su a cikin Alkur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan marayu har ya nuna mahimmancin ana wa kafilul yatim ka hataini, ya sanya yatsunsu guda biyu, ni da wanda yake kula da maraya kamar haka muke. Wal masakin, wa ma adraka ma mal miskin. Miskin shine mutumin da ya kasance ba shi da komai, talakan talau da roƙo, amma wancan shi sai ya dinga naci, ko ka bashi ko baka bashi ba sai ya zo ya roƙa. Shi sa Allah madaukin sarki da ya magana waɗanda za a ba zakka, wannan sadakan da muke magana akai ba zakka bace, sadaka ce ta tadawu'i ta nafilfili. Innama sadaqatu ya kace lil fuqara, sai Allah ya gabatar da fuqara domin su ba sa la yasaluna nasa ilhafa. Wani malami ya ce wani mai bara ya zo ya dame shi da bara, ya dinga bara, ya dinga bara, yayyayi malamin bai ce mishi uffan ba. To mai baran yana da ilimi, sai ya dube shi sai ya ce ainal ladina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ma'ana nuna min mutanen nan da suke fifita ƴan uwansu akan kansu, ko da suna da buƙata za su bar bukatarsu su ba waɗanda suke da buƙata. Sai malamin ya yi murmushi ya ce mishi laƙar zahabu ma'al ladina la yas'alu ilhafa. Ai waɗannan mutanen da kake magana sun ƙare, sun tafi, amma sun tafi da mutanen da ba sa miƙa hannu su roƙi mutane. Ba kowa yanzu da mu da kai ɗaya ne, kai mai roƙo na tsiyani ko marowaci, kai roƙa ba zan baka ba. To kusan mun zo wannan halin yanzu, mutane sun mai da roƙo sana'arsu, shi isa dole ne a yi taka tsantsan. Wal masakin wa bani sabil, da ɗan hanya. Kun ga ɗan hanya Allah ya ambata shi a nan, kuma ya ambata shi a wurare da dama, sannan ya ambata shi a cikin wanda za a ba zakka. Amma kowane ɗan hanya ne yanzu ya zo ya ce ni ɗan hanya ne, ka ɗauki kuɗi ka bashi, shi ma an mai da shi sana'a. Har akwati mutum zai ɗauka ya yi shirin tafiya ya zo masallaci ya zo ya ce shi ɗan hanya ne, amma ƙarya yake yi. Saboda haka duk mutumin da ya zo ku jarraba shi, kar a mai da mu wawaye waɗanda ba mu san zafin dukiyarmu ba. Kowa ya je ya gumin goshin shi ya nemi dukiyar shi da kanshi. Amma wanda ya shiga matsala to sai a zauna a tantance, a tabbatar cewa yana cikin wannan matsalar, sai a bashi. Ko musulunta mutum zai, ya kamata a bincike shi, saboda an maida abin yanzu neman kuɗi da yaudara.
Nan wani ya zo mana, ya zo daga Kano, ya zo musulunta a nan. Saboda Allah, ka ce ka bar Kano ka zo nan zaka musulunta. Ai kai ma da muka ce mishi, to me sunan ka? Ya faɗa. To ba mu ID card ɗinka, ba mu registration card ɗinka, voters registration card ɗinka, ko kuma national ID card ɗinka, domin mu tabbatar. Malam Abdullahi ya mishi interview, sai ya fara haka haka. An kai shi, to ƙarya kake yi, baka da hawiya, ba mu san ka ba a wannan zamanin da ake ciki. To kun ga Allah maɗaukin sarki abin da yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihim. Allah ya kira su muminai, ya kira su muminai, ya riga ya gama shaida. Yace idan muminai suka zo muku, mata ne muminai, sai ya ce muhajirat, ya ba su da siffan cewa eh, sun yi hijira fi sabilillahi ne, domin da ba su yi hijiran dan Allah ba, Allah ba zai kira su ba. Amma wa ya san wannan? Allah kaɗai ya sani, ba wanda ya sa. Sai Allah ya ce to ku jarrabe su, dan ku san wannan ba, ku jarraba, domin da shi ne Allah maɗaukin sarki zai ba ku dama ku gano gaskiyar magana ko rashin gaskiyanta. Amma Allah ya riga ya san cewa su muminai ne. To kaga ashe a nan idan mutum ya zo ya ce mana ni dan hanya ne ko an mana fashi, Allah ya ji kan wani babban malamin mu, Sheikh Abdul Aziz Yusuf, yana nan a Jos, bai rasu ba. Wani mutum ya zo da naɗi da jini a hannunsa, da jini a ƙafarsa, da kafaɗarsa, da kansa, ya zo yana bayanin cewa ‘yan fashi sun musu fashi. Malamin nan muna zaune, na ga ko kula shi bai ba, ina ta tafarfasa, ina cewa yanzu malam, yanzu irin wannan mutum ya zo da irin wannan, malam ko kula ba aka yi ba. Sai dariya yana kallo na. Sai da aka ɗau lokaci sai ya ce, ina kake mai mara abin nan? Ya ce nan ne ‘yan fashi suka da kanka. Sai ya kama hannun shi haka, ya ɗora a kan, ya kama kafaɗar, ya yi kaza. Ni ban san me yake ba, ina ganin yana ɓata lokaci, a taimaki mutum kawai tafi. Sai da aka gama, sai ya ɗauki waya ya kirawo jami'an tsaro. Sai da suka iso tukun ya ga sun iso, suka ce, ya ce ga mutuminku, ga ɗaya daga ciki. Sai ina mamaki ya aka yi, sai ya kama kan, sai ya fufuzge wannan menene bandeji da aka saka, ya ciccire, ya kama hannun ya ciccire, ba komai, manja aka shafa da wasu chemical da sauransu, lafiyan shi kallon, ba abin da ya same shi. To ashe kenan kun ga an mai da musulmai wawaye, dolaye, kowa sai ya je abin da zai yi. To an ce ka bayar wabin sabil, dan hanya za ka bashi, wajibi ne idan guzurin shi ya yanke ka taimake shi, ka bashi ainihin wato abin da ya kamata ka taimaka mishi da shi, amma ka bincike shi, ka tabbatar gaskiya ne ko ƙarya ne. Wasa'ilin an zo kansu. Ɗaiɗai masallacin da zaka ji an yi sallah an gama, baka ga wani ya tashi ya tashi ya yi roƙo ba. Akwai sa'ilin waɗanda suke ya kamata, akwai wanda ma bai kamata sai ya tambaya ba, ku kun san su. Da haka ko zakka za ku bayar, ku nemi irin waɗannan bayan Allah da idan ka kalle su za ka ga cewa kamar suna da shi, amma wallahi ba su da shi, abincin da su ci ma babu, amma suna da iffa, suna da kamewa, sun kame mutuncin kansu. To sai a taimaka musu. Wanda ya zo ya halatta ya yi roƙo shine mutumin da ya kasance ya shiga halin ƙaƙayakayi kuma bai mai da shi sana'a ba. Abin mamaki, idan na yi huɗu ba irin wannan, kafin in koma gida yin jin samu mutane sun je sun cika min, sun ɗauka ko kuɗi ne da ni in na je kuma da na yi, tunda na yi huɗu ba ne, to shikenan bari in zo in cire in babbayar. Ai na fi kowa tauri. Sai na bincike ka sosai, na tabbatar ba abin da ya shafe ni, sentiment ba ruwana da shi. In ka zo in za ka yi kukan jini, ba abin da ya shafe ni, na bincika na tabbatar gaskiya ne ko ƙarya ne. Kuma inda za a ba mutane kowa abin da yake so, kowa ma sai ya dubi gidan wani ya ce wancan gidana ne, nawa ne, da alƙalai za su yi haka. So ƴan uwa masu albarka, wannan aya ta tattara mana wannan. Sai ya ce wa fir riqab. To tunda babu bayi yanzu, waye riqab, waye bawa yanzu? Wanda ya ci bashi ya mishkanta. Ya ci bashi ba don wani abu ba sai don biyan bukatun gidansa, kuma ya kasa biya. Wannan ya halatta a taimake shi, ya kamata kuma a bashi zakka.
Sannan an gama da wannan ɓangaren da ya shafi mu'amala da at-takafulul ijtima'i, sai Allah ya ce wa aqama salat, sannan kuma ka tsaye da sallah, wa ata zakat, kuma ka ba da zakka. Kaga wancan da aka yi magana ba zakka ba ne, dukiyarka ce zaka bayar fi sabilillahi. Wannan ibada kenan, tsaye da sallah da ba da zakka, tsaye da sallah da ba da zakka. Sannan sai aka komo abin da ya shafi riƙon amana, wal mufuna bi ahadihim iza ahadu, in kai alƙawari ka cika. Wannan sallah da muka yi alƙawari ne, wajibi ne mu cika ta. Mun ɗauki alƙawari a wajen Allah maɗaukin sarki. Tun kana ciki kun yi zance da kai da rabbul arshi, ka ce za ka bi shi ko ka amince da ibada ta ba kai musu ba. Saboda haka lokacin sallah ka ba da ita kan lokacinta. Zakkar ka ba wa Allah wayo, kar ka yi wayo ka ebi abin da ba shi da kyau ka ce ka bayar. A cikin zakka ba a ba da kara'imul amwal, ba ka duba mafi kyan dukiyanka ka ɗauka ka bayar ba, sa'an nan kuma ba za ka ba da raza'il ba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan aya ta haɗa mana abubuwa da daban. Sannan wasabirina fil ba'sa'i wad darra, haƙuri ya zo kenan. Dole ne mutum ya yi haƙuri fil ba'sa, cikin abin da yake abin nan, cikin abin da ya kasance na rashin lafiya, da abin da ya kasance na kunci, da abin da ya kasance na dukkan abin da ya kamata a ce an abin nan. Wahinal ba'as, haka kuma na lokacin da ake fafatawa tsakanin gaskiya da ƙarya, kowane irin nau'in fafatawa za a yi, yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi haƙuri, ya jajirce. Allah ya ce ula'ikan lazina sadaku, masu wayannan siffofi su ne masu gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, wayannan su ne masu taƙawa. ‘Yan uwa, wannan shine taƙaitaccen huɗubanmu da muka yi a wannan lokaci. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya datar da mu, sannan kuma ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Mutanen ƙasar Zazzau sun shiga wani yanayi a makonni 2 da suka shuɗe, domin sarki wanda ya kasance mai adalci, mai haƙuri, Allah ya karɓe shi, ya koma gare shi. Sa'annan kowa ya kasance daga cikin masu neman sarautan, kowa yana so shi a zaɓe shi ya zama shi ne sarkin. To Allah ya riga ya gama duk abin da zai yi. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah madaukin sarki ya zaba muku wanda shi ya so. Abin da za mu yi shine wanda aka ba mu mishi addu'a. Allah maɗaukin sarki ya sa ya sauke wannan amana da aka ɗora mishi, ya bi ya adalci, ya kwatanta gaskiya, ya lura da al'ummansa, al'ummansa su zama su ne a gabansa, ko da zai ba da rayuwar shi don al'ummansa. Waɗanda suka nema ba su samu ba, Allah ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya ba su haƙuri, ya ba su juriya, ya sanya su samu abin da yake ya fi wannan sarautan, domin wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Saboda haka muna addu'ar alkhairi ga wanda Allah ya ba, muna addu'ar alkhairi ga waɗanda suka nema Allah bai ba su ba. Kuma muna kira ga al'umma da kar su damu, wannan sarautar da kuke ganinta ba ta kai fuka-fikin sauro ba a wajen Allah. Kar ka je ka zubar da jinin kowa akan abin da bai da kima a wajen Allah. Wata rana an samu Harunan Rashid wanda ya ɗaga shi ya kalli sama, ya ga hadiri, ya ce kai ruwa, je ka sauka duk inda kake so, duk inda ka ga dama je ka sauka, duk inda za ka sauka a cikin mulki na kake. Sai ga shi wata rana ana tambayan shi, wani malami ya same shi ya ce ya mai girma, ya khalifa, yau da za ka samu matsala na shan ruwa, ka rasa ruwan da za ka sha, A ce sai ka ba da rabin mulkinka, za ka iya ba da rabin mulkinka don a baka kofin ruwa ɗaya? Ya ce eh, zai bayar. Ya ce to sai ka sha ruwan, sai kuma fitsari ya ƙi fita. Aka yi aka yi fitsari ya fita, sai aka ce sai ka ba da ɗaya rabin da ya ragu sannan ka samu kai fitsari. Za ka iya bayarwa? Ya ce zai bayar. Ya ce to Allah wadaran mulkin da ya ƙare a kofin ruwa ɗaya. To wannan nasu ma kenan fa. Saboda haka ƴan uwa al'umman musulmai, mu ci gaba da addu'o'i kawai, mu yi addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Ni ina son nawa ya samu, kai ma kana son naka ya samu, amma kujerar ƙwaya ɗaya ce. Muna yin namu, Allah na nashi. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka da alkhairi ga al'umma da suka yi biyayya suka karɓi abubuwan nan. Allah ya kawo mana abin da ya kawo, abin da ya zai zama zaman lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta waɗansu ‘yan uwa. Akwai limami, babban limamin Malam Abubakar na masallacin da yake Mando, Allah ya mishi da suwa rana ita yau. Mutuwan malamai masifa ce a bayan ƙasa. Saboda haka muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe mishi, Allah kuma ya bashi wato ladan ayyukan da ya ta yi, ‘yan uwansa kuma Allah ya ba su lada na rashi. Akwai wata baiwar Allah, Hajiya Binta, Allah ya mata rasuwa, ‘yar Aduwa. O, mamanta ne ta rasu? Allahu akbar. Allah gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya rafin shi ta. Akwai kuma wasu ‘yan uwa da ‘yan kidnapping suka je, masu garkuwa da al'umma, suka je suka kashe mutane a unguwan, sai kwashe kuma mata guda biyu. Saboda haka su ma muna addu'a da Allah ya sa su a cikin addu'a, Allah ya fito da su salimi na ganimin. Su kuma waɗanda suke wannan abubuwan, na roƙon Allah ya ganar da su, Allah ya sa su daina. ‘Yan uwa masu albarka, kun ga waɗannan da suke wannan abubuwan, kun ga wanda aka hira da shi, sun yi sun karɓi miliyan 2, sun karɓi miliyan 3, an tambaye shi nawa ya bayar, nawa aka bashi, ya ce 5,000. Shi wanda ya je wannan abun 5,000 aka bashi, ya ce aka sake kuma aka bashi 10,000. Wallahi jahilci ne kawai. Muna da masu kuɗi, muna da du'at. In aka je aka ilmantar da waɗannan, in dai za a je kashe mutum don a bashi 10,000, wallahi idan ka bashi sana'a ka koya mishi abubuwa, ba zai kashe mutanen ba. Saboda haka masu kuɗi ku fito da kuɗaɗenku, malamai ku fita ku sha yaranku ku shiga jeji, su shiga ƙauyukan nan. In Fulani ne, akwai Fulani ƴan uwansu za su shiga ciki.
Musulunta namiji.
Masha Allah. Kana jin Hausa? Kaɗan kaɗan. To ai tunda kana ji kaɗan kaɗan shikenan. Zaka musulunta ko? Alhamdulillah. Shekarun ka nawa ma? 35. Wai ai kai ka girme ni ma. Saboda haka zaka nanata abin da na faɗa. Ka ce ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadun.
Rasulullah.
Rasulullah.
Abinda kace ka yadda ba wanda za a bauta duk duniya sai Allah, ka yadda da wannan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzon shi ne, shine ƙarshen annabawa. Ka yadda da wannan? Za ka yi sallah yanzu, za ka je za ka yi alwa, za ka je ka yi wanka, za ka zo za mu yi sallah tare da kai na azhar. Akwai salloli guda biyar za a koya maka in Allah yadda da shauran ka'idoji na musulunci. Dawa me sunanka? Ok, Ciku. Ike Ciku. To yanzu wanda suna kake so? Zaɓi duk sunan da kake so. Ibrahim. To kai Ibrahim ne yanzu insha Allah ta'ala. To Ike za a baka littafai. Kana karanta turanci sosai ko? To ni kuma na maka alkawarin special Qur'ani na turanci zalla wanda zaka samu zaka dinga karantawa insha Allah. Za a baka kuma wasu littafai. Yanzu za ku je ku yi wanka. Akwai azumi da muke yi, amma akwai lokaci yanzu shaura wajen wata 7 ko 8 ne kafin a zo lokacin. Sa'an nan kuma a musulunci ba a shan giya, ba a ƙarya, ba a zina, ba a duk wani abin da yake haramun ne ba a yin shi. Za ka koya in Allah yadda. So yanzu ku je a kai shi wanka, sai ka zo kai join ɗinmu a sallah insha Allah. Malam Ibrahim, na gode sosai. Allah ya tabbatar da dugadugan shi. Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Marasa lafiya da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah maɗaukin sarki, waɗanda suke cikin kunci, Allah ya warware musu cikin kunci. Ƙasanmu kamar yadda muka ce ta shekara 60, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Allah ya malalo mana arziki, Allah ya kawar mana da talauci, Allah ya kawar mana da fitina, kashe-kashe da ake yi da Abubuwa da ake yi wanda yake na ɓaɓɓata juna, Allah maɗaukin sarki ya kawar mana da su. Wayannan kidnappers da suke garkuwa da ɗan adam, Allah ya ganar da su, Allah ya kawar mana da wannan abubuwa. Haka nan rikici na ƙabilanci da rikici na siyasa, muna roƙon Allah ya kawar mana da su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ɗora su akan daidai. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Insha Allah ta'ala, wannan ita ce ƙarshen huɗubar mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.